Tumatur na ɗaya daga cikin amfanin gona wanda ake amfani da shi a kowane gida. Amma yanayin shi na amfanin gona wanda ana samun shi lokaci-lokaci yakan sa a samu ƙalubale da yawa daga masu sayarwa har masu saya. Wani lokaci in an saye shi, kamun ka kai shi inda ya kamata yakan lallacewa, masu girbi sukan yi asara bayan sun girbe. Yau tare da ni babban baƙonmu, shugaban wani kamfanin Palmac, kamfani ne wanda ta kawo da hanya yanda za a sarrafa tumatur zuwa gari da za a iya amfani da shi na tsawon lokaci. Ku kasance tare da ni domin jin bayani daga gare shi. Sannu da zuwa.
Na gode.
Da farko masu kallo har da ni ma muna so mu san wane ne shi Musa Ali Fashi, sannan kuma mene ne ya sa ka fara wannan kasuwanci?
To, na gode da gayyata. Sunana Musa Ali Fashi, ɗan asalin Borno. Abin da ya sa muka fara sarrafa tumatir ɗanye zuwa gari saboda ba a iya ajiye tumatir na tsawon lokaci. Idan aka girbi tumatir, bayan sati 2, in yayi yawa kenan yayi sati 2, zai lalace. Kuma abu ne wanda yake seasonal. So shi yasa muka ce to meye ne za mu iya yi wa tumatirin nan mu ƙara mai tsawon lokaci, ya zauna zuwa shekara ko kuma shekara 2. Shi yasa muka fara amfani da technology mu na Doom Solar Drying, muka sarrafa shi ɗanyen tumatir ɗin zuwa gari.
Kasancewan tumatur abu ne wanda yana nan lokaci-lokaci, ta ya kuke samun yawan tumatur da kuke buƙata domin ku yi sarrafa shi zuwa busasshiya?
To, tumatir kan lokaci-lokaci ne, a shekara sau ɗaya ake girbin shi. To, a lokacin da ake girbin shi ana samun excess wanda manoma ba sa iya sayar da shi. Wani lokaci idan suka girbe shi ba za su iya sayar da shi ba har ya ɓaci. To, a wannan lokacin muke a turanci da ake ce mishi glut season. A wannan lokacin muke da dryers a inda manoma suke. Muna da dryers a inda manoma suke a sassa daban-daban, daga Borno, Gombe, Jos, Kaduna, Kano. Duk muna da inda ake busar da wannan tumatirin. Idan suka girba, idan ba wanda ya zo ya saya, sai su je su busar da shi. Idan suka busar da shi, mu ma muna da namu kusa da mu ana busarwa, su ma suna busarwa, sai mu dinga saya. Mukan saye shi ne a wannan lokacin mu ajiye wanda za mu yi amfani da shi har shekara ya ƙare.
Okay. Kana nufin idan kun saya tumatirin nan daidai lokacin da ake girbi shine lokacin da kuma kuna zuwa sayan naku a wurin manoma. Ko kuna da gonan tumatirin ku naku musamman saboda wannan abun?
Yanzu muna da gonan mu, amma gonan mu ba zai ishe mu ba. Kuma mu abin da ya sa muka fara sarrafa tumatir zuwa gari saboda manoman ne. Saboda ba sa iya sayarwa, shi ne muka ce to me yasa ba za mu nema musu hanya wanda za mu dinga sarrafa musu kuma mu saye shi da daraja, mu dinga amfani da shi a cikin shekara.
A tafiyarka na kasuwanci, an ce kowane kasuwanci tana da nata ƙalubale. Mene ne ƙalubalen da, ko zan ce matsalolin da ka fuskanta a yanayi yayin da ka fara wannan kasuwancin, kuma ta yaya ne ka iya ka cimma wannan ƙalubalen?
To, kowane kasuwa yana da ƙalubalanci sosai. Kuma na farko shine yadda mutum zai samu kuɗin shiga, funding. Yana ɗaya daga cikin ƙalubale wanda kowaye yake shigowa kasuwa yake fuskanta. Amma kuma idan mutum ya zo a shirye, ya tabbata kasuwan zai yi, shi wannan ba wani ƙalubalanci ne mai sosai ba ne. Akwai hanyoyi wanda mutum zai iya bi ya samu yadda zai fara Kuma ya wuce. Akwai kuma ƙalubalanci tsakanin kamfani da manoma. Manoma za su iya ba da farashi, shi kamfani kuma in ya zo saya, su zo su ce su ba za su sayar a wannan farashin ba. To shi ma wannan babban ƙalubalanci ne, saboda ko Dangote da ya yi tumatir ɗin shi a Kano, abin da ya sa yanzu baya kasuwa saboda wannan matsalan tsakanin kamfani da manoma. So akwai wannan ƙalubalanci. Akwai kuma ƙalubalancin quality. Idan mutum yana farawa, ba lallai ba ne ya samu abin da yake so, wannan quality da yake nema a cikin product ɗin shi, saboda sarrafe-sarrafe. Akwai mashina da yawa wanda mutum ba zai iya saya ba, amma kuma shi ba dalili ba ne wanda zai sa mutum ba zai fara ba. Akwai yadda dai mutum zai iya farawa, daga nan sai ya yi improving akan abin da yake yi.
To a taƙaice, mutane da yawa suna da buri, amma saboda yanayin yanda ƙasarmu take, Najeriya, sai ka ga wani yana da abun a ƙwaƙwalwan shi, ga shi abin da nake so in yi, amma kamar yadda ka faɗa, samun kuɗin da zai iya yi wannan abun da shi. Wani shawara ne za ka iya ka ba ma musamman matasa da waɗanda suna da irin wannan burin?
To, ni shawara na guda ɗaya shine mutum in yana da abu a ƙwaƙwalwan shi, kawai yana nan ne, kowa ma zai iya samun abu a ƙwaƙwalwan shi. Amma yadda zai mai da abun da na ƙwaƙwalwan shi ya zama service ko product shine a lokacin ne ya cimma wannan
mataki na farko na kasuwancin da yake so ya yi.
na kasuwanci. Yawwa. So kuma kuɗi baya hana mutum fara kasuwa. Kuɗi baya hana ba abun, in dai mutum ya ce zai fara, zai fara. Ni muka ce mun fara kamfani da 10,000, mutane sai su ɗauka kamar wasa muke yi.
10,000?
Eh, dubu.
Kana nufin 1,000, 2, 3 har 10?
10,000 muka fara Palmark da shi. Kuma abu ne wanda akwai abun da ake kira collaboration da partners. Collaboration da partners su suke taimakawa mutum ya fara kasuwa. Idan mutum yana da wayannan partners ɗin, yana da wannan collaboration ɗin, su ne za su sa mutum ya fara da kuma ya samu mentorship. Su ne su kaɗai suke iya sa mutum ya fara kasuwa, amma ba wai in ka zo ka ce dole sai kana da kuɗin da zaka sayi wancan, zaka sayi wancan. Abun da kake so ka saya ɗin, akwai wayanda already suna da shi. So kawai in kai partnering da wayannan mutanen ko kai collaborating da wayannan mutanen, su za su iya baka access ka je ka dinga amfani da abun, kuma wani lokaci ma ba sai ka biya ba.
To, mun gode. To, masu kallo, mun zo ƙarshen wannan shirin namu na yau na Mahanga. Kamar yadda kuka ji, abun mamaki, ni ma ya ban mamaki. Da 10,000 ya fara wannan kamfani. Ga shi yau kamfani ta girma, ta zama abin a zo a gani. Mu matasa da muna zaune muna jira sai mun samu miliyan 1, ba lallai sai da miliyan 1 za ka fara kasuwanci ba. Kaɗan da kake da shi za ka iya fara da shi. Mun gode, sai mun sake saduwa da ku a wani shirin na gaba. Ni ne naku Absuwa Mamman.